Kai banda abinka, ai har da kyauta na kawo maka.
Kyautar me?
Ka buɗe mana, ai zaka gani.
Me wannan?
Zane.
Wannan kake kira zane? Abu kamar bugaggiyar ƙaguwa shi kake kira zane? Waye ma ya wannan zanen? Tunda nake ban taɓa ganin mummunan zane kamar wannan ba.
Me haka ne? Ka san waye zana? To mai gidana ne ya zana shi, ka ba hankali, ka gane.
Sankame baki, mu yi la'akari da iya abin da ya faɗa akan zanen, amma ba gamu ba. Kana ji ko Narsimha, a Hyderabad muna da wani babban gini mai kyau. Kana iya komawa can ka zauna, ba wai kai kaɗai ba, har da yaranka gaba ɗaya.
Wani irin sauyi ne wannan? Babu komai a wajen fa, sai aladu da kuma beraye.
Kai ba hamagi, da zarar an gyara shi, me zai hana yi wannan kyan? Kai kuma Narsimha, sai an jima.
To shikenan dan uwa, ka kula.
Aha, na bar ku lafiya. Me yasa kace sun kunyata ni bayan da Narsimha da Batu sun faɗa kan ƙafafuna? Baya ga haka kuma na gaya masa domin kula da Hyderabad, dole zai dinga biyan mu kaso 10.
Amma me yasa kaso 10 wa kai mai gida?
Domin shi ma yana da buƙatar wani abu mana. Yana aikata laifuka, shin laifi ne domin karɓi waɗannan adadin a wajensa?
To yanzu ya amince da kaso 10 ne?
Aha, tambaya mai kyau. Dan zo na magance asusunka yawa. A lokacin da na je wancan ofishin 'yan sandan domin yi musu barazana a game da laifin da yaran mu suka aikata na suburburar SR, shin ka zo wajen a lokacin?
Wayo, dan Allah ina roƙon ka mai gida, kada ka riƙe dan Allah.
Ba zan kafce ka ba, sai dai zan nika kasusuwanka. Dama ka ce akwai aladu a wancan ginin ba, to za ka je domin ka tsaftace shi gaba ɗaya.
Daga yanzu mai gida na ba Sinu ƙarfin ikon kulawa da kai tabbat.
Bai ba da dama ba, san kabe shi muka yi.
Dan wa, ga zubtacce Rajesh.
Barka ne dan wa.
Ya aikata laifuka da dama tun yana ƙaramin yaro, ya samu kuɗi ya buɗe shagon barasa. Tun daga wannan lokacin matsala ta soma, mata suka fara yin zanga-zanga saboda mazajen su ba sa ba su kuɗi. Ka ji wani abu mai gida, sakare ne shi da zai sa kuɗi masu matakar yawa a ciki.
Kai, tun kana ƙaramin yaro kake aikata miyagun laifi ka buɗe shagon barasa?
Wayo, shi ne ya buɗe ba ni ba ba.
Kai ne kake karɓe kuɗaɗen da suka sha wahala wajen samu tun ma kafin kuɗaɗen su isa ga ahalinsu, ko ba haka ba? Barasar da suke siyarwa ma sun samu riba, kai ne kake karɓewa saboda zalimi ne kai, baka da tausayi.
Eh, suna ina.
Nutsu.
Ah, to.
Yanzu kai mun bayani.
Idan ka ji labarin wancan birgi ma za ka yi a ƙasa kana kuka kwaran kwaza.
Haka ne?
Eh mana, sirkin shi ne ya alƙawarin zai bashi lak 2 kafin ya aure. Shi ne ya bashi lak 1 ya iya cika mishi sauran lak 1. Shi ne bai fusata ya kamo matar ya shaƙe ta. Ya dinga gwada ta da jikin gini, ya dinga gwada ta. Shi ne babanta yake so ya shigar da gara a kansa. Ai rashin adalci ne.
Ah, kai kana da mummunar fuska amma sadaki kake so?
Wayo, na shiga guna, shi ne ya fi auren ba ni ba.
Azalimi ne kai, wato kai kana ƙoƙarin lalata rayuwarta, ko ba haka ba? Sha sha sha.
Kuna ba Asma'u?
A'a, ciyaman, sai ka faɗa.
Ina son ki, Asma'u. Duk baƙin cikin da nake ciki ko damuwa, wallahi da daga na ji muryarki shikenan komai ya wuce. Please, dan Allah ko sau ɗaya ne ki ce min kina so na. Za ki faɗa? Bari minti ɗaya zan kira ki. Waye ne?
Da Allah matsa ka bani guri. Magana na zo mu yi da kai.
Sannu, mijin.
Yawwa, sannu. Kasim, gobe da daddare za a ɗaura aurenka.
Aure na kuma ma?
Ƙwarai kuwa.
Kawo fa ya gaya min ya ce ya baki haƙuri akan magana auren, kuma kin ce kin haƙura kin bar magana. Amma kuma mun sai ki zo ki ce gobe za a ɗaura min aure?
Na ce an fasa aurenka da Rufaida, amma gobe za a ɗaura aurenka da Sa'ida.
Aba, momi, Sa'ida fa kika ce?
Ƙwarai ita kuwa. Da
Maza fara.
Mafi karanci karo lak 1 ba daidai ba 10 zan bayar.
Lak karo 50.
Rukunin gine-ginen Bagat, karo 2, lak 2. Dakata minti ɗaya King. Ka sani cewa kasuwanci ba abun wasa ba ne yaro. Yi haƙuri, sai an jima.
Amma sai dai ni a gare ni, kamar wannan wasan ne. Ka sani cewa da wasa na sanya wannan adadi a karan farko, wanda da hakan ne na tsokano ka har ka sanya karo 2 da kuma lak 2, kuma da siyan da kai za a samu karuwar ma'aikata da yawa. Haka zalika, kalmar sarki ba nasara ba ce kaɗai, face nema wa mutane mafita. Fatan nasara.
Ye, ni ne na nasara!
Da kyau yaro, mun taka murna.
Hakan yayi matuƙar kyau yaro.
To amma me yasa kike taya babban murna bayan kuma ƙaramin ne yayi nasara?
Duk da cewar shine yayi nasara, amma tamkar wannan ne.
Oh.
Domin zama sarki ba a cin nasara yake ba, yana tare da wanda yake sa wasu samu nasarar.
Ka rasa akwatin kuma ka gaya mana ina ka kai ta. Maza ka gaya mana sanar da mu mana.
Me kuke yi haka da Allah ku dakata mana? Me yasa kuma kake dukansa haka?
Kamata ya ma ce kashe shi ne. Baya da ɗan uwanki ya gama yadda da shi, amma shi kuma lalle so yake sai ya ci amanar mu.
To wai kan me yayi haka?
Gobe ita ce ranar zagayowar aihuwar Raja. To amma shi kuma cewa yake kuɗin da aka aiko da za a ba ma'aikata, wai ga baki ɗaya su ɓace. Kai ku cika da Allah.
Me haka? Ka dakata mana.
Ku dakata kawu.
Ya labai, ya labai, ka yadda da ni cewar bana da laifin komai.
Maza ka bar nan wajen.
Da gaske labai, bana da laifin komai, kada ka zargen.
Na ce maza ka bar nan wurin.
Shin baka ji ya ce ka bar nan wajen? Maza ka bari.
Ke baka ji dai, maza ka tafi mana.
Wayo Allah, lokacin da ya fara magana gaba ɗaya a tsorace nake, ji ne kamar zuciyata za ta fita.
Ni kam ji ne kamar na saki a cawi, wai amma ina kuka ajiye jakar?
Ha ba kai kuwa karka damu, tana ajiye a cikin ɗaki na. Kai, bai da dukkanmu muka sato ta, bai da dukkanmu muka suburbuɗo ta, shine zaka kai ta ɗakin ka. Maza je, ɗauko ta. Shikenan. A
Na riga da na san gaba ɗaya halayen Rangarawa ba tun yau ba. Ku sani cewa ɗazu na yi shiru ne saboda matan da suke wajen. Don haka a yanzu muddin kuna so ku ci gaba da zaman wannan fadar sai kun yi abu guda. Dole ne ku zo tare da ni, sannan mu je ku nemi afuwa a wajen Rangarawa, fatan kun gane.
Mun yi zaton cewa bayan mutuwar mahaifinsa za mu iya sarrafa dukiyarsa, amma ku dubi yadda ya fito yake neman lalata komai.
Wace hanya ya kamata a ce mun bi domin sake sauya al'amarin? Muna jin ka sai abin da kace, ku ne waɗanda za ku yi hakan. To amma ta yaya fa? Abin da zai bar duniyar kuma ya fita daga hanyar mu.
Mama!
Tun bayan haihuwar babban yaro na babban malami, ko da yaushe wani abin cutarwa sai ya zamo ya faru shekara 3 kenan yau. Wanda hakan ya sa na kira ka nan domin ka duba da kanka.
Wannan yaro ya kasance.
Rano Net gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Rano Net tafi.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Ku daina wahalar neman kayan amfanin gida masu kyau da farashi mai sauƙi. A nan Fairly Used Items Nigeria muna siyarwa da siyan dukkanin kayan amfanin gida kamar su gado, kujera, firji, gas cooker, mashin mai kafa uku, talabijin, AC da sauran kayan more rayuwa. Muna da ofisoshi a Abuja da Lagos, kuma haka zalika duk inda kuke a faɗin Najeriya za mu iya siya ko sayar muku da kayan cikin sauƙi. Kana muna da sabis na kai kaya zuwa ko'ina a cikin ƙasar nan. Fairly Used Items Nigeria, inda ake samun inganci da rahusa. Fairly Used Items Nigeria, inda kuke anan muke. Za ku iya samun mu a adireshinmu kamar haka: a number 11 Second Avenue, Gwarinpa Aliyu Mustapha Street. A garin Lagos kuma za ku same mu a Ogudu, ko ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka: 0904629676 ko kuma 07076883194.
Hello, masoyiya.
Mijina abin alfahari na.
Ɗaura mini zoɓo.
Sai dai za ka ɗan jira kaɗan.
Kin ga gani nan zuwa yanzu.
Mai jagorantar masarauta wanda kuma sai ya fuskanci matsaltsalo. A shekarar 2008 da kwai babban haɗarin da ke dakwantarsa. Hakika wannan haɗari ba ƙarami ba ne, dole cewar idan ya zamo ya tsira Zai kasance mutum mai matuƙar tsawon rai.
Me ya kamata mu yi domin kauce wannan babban haɗari, babban malami? Ko me ni a shirye nake da
Dole cewar mu mutane ne kawai, amma za mu yi duk mai yiwuwa. Amma ba za mu iya sauya abin da zai wakana ba.
Kai kai, ku ba mu hanya mana, ku maza, ku maza muka ce. Ta yaya ne hakan ya faru?
Kai, ku sani cewa wannan kwangilar dole ne sai ta zama tamu. Yalla bai, kada ka kwatanta kanka da King. Me zai iya yi? Ni ɗin nan na ci amanar kowa. Duba ka gani, Murti ne a waya. A ina ji Murti?
Ya guri yalla bai, labari mara daɗi. Hallau King ya sake yin nasara.
A'a!
Me faru yalla bai?
King ya kuma yin nasara! Hallau ya kuma nasara! King ya sake yin nasara! Kai, a wannan lokaci ba zan bar shi ba, dole ne sai na kashe shi. Alkawari da cewar ba zan bar shi ba, sai na kashe shi sai
Hakan bai ba. Duk da cewar kuna wajen amma kun gagara cetonsa. Lalle idan haka ne kuma ba ku da 'yancin rayuwa. Yaro na ya kasance ya mutu cike da muradin san shekawar King. Alkawari ne ba shi kadai ba. Sai na shafe ahalinsa duka gaba ɗaya.
Hello, hello, hello dan uwa, kana ji na kuwa? Idan har ka zo can tashar jirgin sama, da wuri kana iya samu na domin zan wuce na hau jirgin London. Zan dawo idan baka saman ba.
Sunana shine Kittu, babu wani sarki, kuma wannan shine kasuwanci na, yayin da na biyun hakan kuma shine shiga domin kudade. An riga da an biya kuɗin shikarka, ya kuma ban ga tsoro a tare da kai ba.
Kuma ni kaɗai nake ba, babu wani daga cikin ahalina da ya san wani tsoro. Ko ka san me dalili? Kowane mutum ya yi imani da abin bauta duk da baya ganin sa. Amma ga ahalinmu, mu kuma da abu guda muka yi imani.
Maza gaya mun da waye kuka yi imanin?
King.
To a yau ɗin nan zan ga ta yadda wannan King din zai kasance ya cece ka, ku shaƙe shi. Gaya mun waye kai?
Sarki.
Tun da ya yi magana a kanka na ji na damu da na ganka. Ai kuwa gashi na samu ganin naka.
Wutar lantarki tana bayar da haske, amma babu shakka idan kai ƙoƙarin taɓa ta shekawa za ka yi.
Tabbas ka yi ƙoƙari irin wannan jan kunne, sai dai hakan ba zai dakatar da shigar dan uwanka ba. Za ta kasance na gudanar da ita a gaban idanka.
A cikin ku duk wanda ya samu nasarar taɓa jikin ɗan uwana take zan fice daga nan wajen, ku gwada idan za ku iya.
Kai!
Sai ai.
Wato Alhaji, zuwan ka wannan kamfani namu na SA Bagadawa Polybag and Packaging Material Enterprises, za ka samu gamsuwa. Muna buga level na kowane irin abu, in dai packaging za a yi ka samu biyan buƙata. Muna yin level na table water, muna yin level na yogurt, muna yin level na juice, muna yin level na spices, sannan muna yin level na cooking oil. Duk inda muka yi maka shi ka saka a jikin abin da kake so kai packaging, zai ja hankalin mai sayi.
Alhaji, na gode. Wato ba dan Allah ya sa Musa ya kawo ni ba, ai da ruwa ya ci mu.
To Alhaji, ya kuma zamu da wancan masu bugun kata?
Ka zama su can su je ruwa ya cinye su kadai.
Assalamu alaikum. To, ya naga sai kyalli kuke kuna wani irin sheƙi.
Ka neman hanya dai.
Sirrin fa bai wuce wa wani mai ne na samu na kamfanin Hayal.
To ko shine man da nake ta jin ana ta maganarsa. Eh?
Kin gani?
Gan shi mana. Gani? Lalle ku shine Hayal Pomade.
Wannan shi ne sirrin, shi nake shafa ga fata.
Tashi, miƙe. Karbi nan. Taɓa shi idan ka isa. Maza ka taɓa shi na ce. Wane ne ya baku kuɗi? Sarki ya san yadda zai ba mutanen shi kariya, sannan ya san yadda zai sarrafa mutane ire-iren ku. Ba na zo nan ne domin na faɗa maka cewa kada ka sake farmaka ta ba, na zo ne domin na faɗa maka cewa ni za ka farmaka, ba wai mutane na ba. Idan har ka sake yin tunani akan mutane na, to ka sani ni zan yi tunani a kanka. Ba za ka jura hakan ba. Mama, ya na ga kin yi wani iri? Saboda dan uwana ya tafi London ne?
A'a sam, ka sani cewa ga baki ɗaya ba ta so ta ga ka tafi. Kwarai yaro na. Babban malami ya sanar da mu cewa wannan shekarar ba mai sa'a bace a gare ka. Hakan yasa nake ganin wannan tafiyar bata zama dole ba.
Mama, mun ya kira ni ba jimawa. Wata 'yan matsala ce a kamfanin mu. Akwai buƙatar na je. Nan da kwana 2 zan dawo. Na alƙawari.
Kana ji ko Raja? Tun bayan mutuwar ɗan uwanmu duka fatan mu yana kanka.
Soyayyar ku tana bani kariya, babu abin da zai same ni.
A gaskiya abin shine.
Ka san ko mene yaro na? Gofi ya sanar da mu cewar babu wata matsala ka tafi. Sannan antinka tana buƙatar ka sama mata manyan abubuwa masu daraja kamar gwalagwalai domin farashinsa ya zo da arha wanda da zaka bar lakh 5 da na saya mata.
Sace zaka sa akan wasan kirket ɗin Pakistan da Australia.
Eh? Na daina wannan gabaki ɗaya. Ke, gaya masa mana.
Baka yarda da India ba, ni ma kuma ban yarda da kai ba.
Ka sani cewa ba tun yau bai tsani dukkanin ƙarairayinka. Idan kana son kuɗi, tambaye shi kai tsaye, ba zai hana ka ba, ko ba haka ba?
Ba zan ba da ba domin kuwa na san ku sarai. Saboda gwaggwanni na nake ƙyale ku, ku je ku yi ayyukanku.
Me na ci gaba da zama a wajen baya da ya faɗa abin da zai faɗa sai ka ce wasu karnuka. Ku zo mu tafi. To shikenan yaro, mu mun tafi.
Kina buƙatar wani abu ne?
Idan har ina buƙatar wani abu, to tabbas kai zan tambaya, amma san ba shi ba, domin na san ƙarya zai min, halinsa baya da kyau.
Kai King, amma dai ce ko baka manta komai ba.
Kai ne kai mantuwa.
Menene abin da na manta?
Ka manta baka sa wando ba.
Wayyo, ya guri. Gaba ɗaya wanda ka tuna min ai na manta shi ne a jikina. To amma ba wani sako da za a ba mahaifiyarka?
Za ka iya mantawa ne.
Me yasa?
Shikenan, ka ce mama zan je lafiya in dawo lafiya.
To shikenan dan wa.
Sai an jima.
Sai an jima. Sai an jima. Ya ce na gaya mahaifiyarsa zai dawo lafiya ya ce.
Kai, me haka?
Me yasa kike abu tamkar kin ga bota Ina ruwanki da wannan?
Me yasa zaka sanya wannan ƙaramin wandon?
Ko kin tuna abin da ya cin gaya mahaifiyarsa?
To ni zan sani da kake tambaya ta.
Eh to kuma fa ne kina da gaskiya. To amma me ya ce na gaya mata ne?
Gabaki ɗaya abubuwan da kin yake mana a gidan nan sun fara yawa. Baya da shi kuma Das da muka aro kuɗi a wajensa yana ce yana cewa idan ba mu kawo masa wannan kuɗi ba sai matsala ta faru. To yanzu me ya kamata mu yi kenan eh? Ah, gaba ɗaya sautin wayan nan shi kuma ya dame ni. Oyo, Das ɗin ne ma, ka daɗe ka shekara 100 abinka. Ai ko idan ya shekara 100 a ta farko zai kashe ka idan baka biya shi kuɗinsa ba. Kai dakatar da wannan maganar. Wannan malam masa ce aka kira. Kai Shafi, shin ko ka san wasan da aka gudanar da Australia?
Ba za ka ɗaga kira na ba, to na Scotland na sani.
Eh, wayo dan uwa Das, kai ne, to ya kai ka kira ni da wannan lambar. Kai yi haƙuri yanzu ina Delhi, da kwai da zan je amma da zarar na sauka kai ne wanda zan kira. Sannan a nan ɗin akwai agrafi da ta musamman, ina ganin zan taho maka da ita. Waya! To idan har kana can Delhi, ya kai na ji sautin bindigar da muka harba. Wayo, dan uwa Das kana ina? Ai wato ka sani duk inda za ka.
Kya san ciyaman bayan kowa ya da shi kuka yi saki ta farin ciki ke kaɗai. Kalli yadda kike dariya fa.
Au ki ce samun ido kike kenan in ina waya ko?
Eh mana. Anti, dama ina so in gaya miki bari yana so ya turo iyayensa akan maganan aurenmu.
Ah, masha Allah. To ki damu, gobe zan yi magana da baba insha Allah. Amaryar barista. Kin ga yanzu in muka yi laifi muna da wanda zai tsaya mana.
Garwashi.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 Gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet ta fi.
Sai wani lokaci. Shin dama baka shigar da rahoto akan wanda ya bace ba? Ai ƙwarai kuwa. Bari mu duba nan ko zaka gan shi. Shi ne wannan? A'a. Wannan ba. Har na bai. Shi ne wannan? Shin ko ba shi bane? Eh, ba shi bane. Menene? Yaron nawa ne ya ɓace kuma? Na bincika ko'ina sannan na shigar da ƙorafi a ofishin 'yan sanda, amma hallau babu wani bayani game da shi. To dama ta yaya za ka samu bayanin wanda abin bauta ya kira? To amma me abin da kake nufi da wannan maganar? Ka sani cewa sarkin da ya tafi watancan ba zai dawo ba. Ka sani cewa sarkin da ya tafi watancan ba zai dawo ba. Ka sani cewa sarkin da ya tafi watancan ba zai dawo ba. Abin da aka yi kenan Abaji? Kai diga menene wannan abun hujja ce ga makircin ka mana. Kaga inspector DCP dai. Eh, DCP kana ji? Lalle ku kama wannan mutumin sannan ku je ku gargare shi. Ku sambare shi zai gaya muku gaskiya. Kaga Mr. Apaji, maza ka zo tare da mu za mu kai ka ofishi. To ai zan zo, ina da tabbaci akan zan nuna muku komai da komai. Da abin da na sani zan sanar da ku kai. Kuma za ku bani hanya, ku bani hanya. Kai mara mutuncin ya tsere. Ya to har yaushe ne zai kai yana ci gaba da gudu? Za ku kama shi? Kun ga yayi, maza mu je. Yanzu kam na fahimta wannan murmushin naka ba da komai bane face na wayo. Ka riga da ka gama da tintin a baya, yanzu kuma gashi ka dawo kan Afaji.
Kai me wani batu sebo?
Ka san Terminal?
Eh.
Golconda fa?
Eh.
Birla Mandir?
Eh.
Amma baka san Batu Sinu ba?
A'a.
Shikenan zan baka makama. To idan har Batu Sinu ya mazge ka sai kayi hajijiya sannan kuma kanka ya juya.
Haka ne?
Tantama kake?
Wayya, na ji kaina na juyawa.
Kwarai, ni ne Batu Sinu. Duk wanda ya tambaye ni waye ni to da ƙarshe nadama yake yi. Na yarjejeniya da mai wannan guri akan cewa za ku bar nan wajen. Idan ba ku bar gurin ba zai ji ba daɗi. Kuma idan ya ji ba daɗi, hakan zai kuntata min.
Me za ka ce idan ka kafcan?
Kamar haka. Wannan shine sakamakon, saboda haka ku tattara maza maza ku bar nan wajen.
Kai, me haka kuma yake faruwa?
Yalla bai, saboda buɗa ta yi da kyau.
Ba cewa ne ku bar wajen ba?
Hai, ta yaya za ka faɗi haka a gaban 'yan sanda? Zan shaƙe ka.
Na tuba dan uwa, ka yabe min kabar ni.
Shikenan, ware.
Na gode. Kai, maza ku zo, ku zo mu tafi, ku zo.
Kwantar da hankalinka, wasan kwaikwayo ne fa kawai.
Wasan kwaikwayo?
Ya iya shirya komai, tamkar gaske gaskiya na jinjina ma.
Maza ba mu adadin kuɗaɗen da ya zama za ka bayar.
Yawa to, yalla bai gashi, rufi 10,000 ne.
To ba mu biya kuɗin abin da muka sha ba karo.
Kaga, kada ka zama mai son kuɗi da yawa mana. Ba kan auren shi muka taimaka mishi ba, kawai je ka.
Idan dai har baka dakatar da wannan kyautar ba, to dukkanin mu ina za mu dinga zuwa nan gaba?
Kamar ya?
Abin da nake nufi mashaya mana, domin PUP yana cike da 'yan mata ga kuma kayan sha.
Wato ma ka manta da batun aure na kawai tunani kake akan jin daɗi a mashaya?
Ai shi yasa nake so ka yi ƙoƙari da aiki tukuru.
Dan lalata aure na?
Haka ne? To ai ka sani ko ma'aikatan da muke aiki babu wanda zai baka yasa. Ka sani ba za mu iya canza sana'ar mu ba, amma za mu iya canza kamannin mu, ko ba haka ba?
Kai da Allah can, shi komai da kake gani ai lokaci ne.
Hakan ya fara kuma da ruwan sama?
To ya kuka ga zanen nawa?
Ni gaba ɗaya ma ban san mene wannan din ba.
Me kake nufi?
Ina nufin zanen yayi matuƙar kyau.
Ai da ka gan shi ma da kaga wancan karen naka na asali. A tunanin ka wannan karen da na zana da ba da karen zai kama ba, da kai zai kama? Yanzu ku ɗauko shi ku nuna masa zanen da ne masa. Kai Karina, yaya ka ganka cikin wannan zanen da ne maka? Na sani cewa kyawun da kai ba zai misalta ba, haka zalika wancan shugaban da ya zo sai ya yi matuƙar mamaki akan ganin wannan zanen nawa. A'a, me yasa kuma yake yin haushi? Ko wani abu ya faru da shi?
Yalla bai, duba da wannan zanen da ya gani yayi zaton ko wani karen da ya zo.
Mai gida, mai gida, akwai matsala fa, kare da ya tsere daga hannayenmu.
Manta da wannan, kai ne yanzu ka gaya mun yaya ka ga wannan zanen nawa?
Wannan din hoton me?
Bakar magana za ka gaya mun, to wannan karen shine abin da na zana.
Kai, wannan din shine kare, kawai ka zo ka ji gwalgwalanka, su kuma wannan gaddan banza su ne ba ma suke yi, me ma amfanin sa? Gaba ɗaya samun tahin zuciya yake yi. Yake yi zagi me kaniyar hoton kare ko madala ko bera, kawai mi magana akan Khairatabad.
Ni kaina kuma ina son hoton dan uwa.
Idan har ka ci gaba da zagin zane na, to ka sani zan sabarbaɗe maka wuya.
Ka yafe ni mai gida, dan Allah ka sauke ni kan na heka.
To zan ƙyale ka ne saboda kana tare da ni ne tun lokacin yarinta. Yanzu ina jin ka gaya mun matsalar.
Wani ne mai suna Batusi No yake ƙoƙarin tona mana asiri. Idan wannan abu ya ci gaba da faruwa, yaya matsayin mu zai kasance kenan?
Ta yaya ne zai kalubalance ni sannan ya an zuwa kotun kanguru da ke yankina? A ina ne zan same shi yanzu?
Mai gida, kawai kai zaman ka nan, ni zan je da shi. Kai ji nan, a nan wajen wani dinan nan ne Batusi No. Har aka mai zawa wani buɗe kotun kangaru a cikin yankin mu, na daddatsa mutum gunduwa gunduwa goma tsaka kasusuwan hi.
Zoɓo in sha shi ke sa in ji daɗi. Bani biti zoɓo in sha shi ke sa.
Sai haƙuri na shiga lokaci. BT Zoɓo shine sirrina kuma shine sirrin mai gidanmu. Yi amfani da BT Zoɓo domin sauƙaƙawa aiki. Ni ma da shi nake amfani.
Amarya, idan ke ma kina so ki kame zuciyata, to ki nema mini lemon BT Zoɓo.
Alhaji, lafiya muna tsaka da mitin ka kira ni?
Bai san kira ka ba ne?
Ka isa Alhaji, haka yawa yi.
Musa, me yake samun mu ne dan Allah dan Annabi?
Me faru?
Fi sabilillahi, ka gani ba. Kaya gashi gaba ɗaya namu, level ɗin da muke ɗorawa akan kayan nan. Mutane ma ɗauka suke a ai kayan ma jibi ne sai da su ake yi.
In dai so muke mu riƙa samun level na zamani kuma wanda ake yin sa da injinan zamani, sai mun je SA Bagadawa Polybag and Packaging Materials. Ka kace kai ka fi buƙatar na bugun ƙato da muka saba yi a baya.
Mu je mu samu Alhaji Banga in so ya samu a hanya.
Ai shi ya jima da ɗaukar.
Na ji an ce ka tafi zuwa kotun kanguru baya da Hyderabad gabaki ɗaya ta wuce.
Shin yankin Nizam kadarar kakarka ce ko kuma yaya abin yake? Kai!
Barka dai mai gida, kai ne?
Ah, Narasimha kuma?
Bare kuwa, shi dan ai yaro na ne, idan haka bari mu shiga shi sai mu yi magana.
A waɗannan tawagu biyu na wurare dole ne abin da na faɗa shine wanda za a bi. Ina horar da su, haka zalika da karɓi kuɗin fansa a gunsu. To a bisa haka me yasa kuke son kusantar harƙallata?
Ma'anar hakan shine gasa.
Kai, kawai ta hanyar su burbuɗa wasu mutane guda biyu shine kake ganin cewa kai ka kai? To ga sani na zo da mutane da yawa irin ka. Baya ga haka ta jami'ai tsoro na suke.
Mai gida, mai gida, ɗaya daga cikin yan barandan Mashok ya sha jibga ofishin yan sandan SR Nagar.
Ba wannan ba, da fari ka sanar da shi sunana.
To ai bayan faɗin sunana ka ne ma suka ƙara dukan yi.
Yi min shiru!
Ya guri na shiru.
Kai kuma yanzu me kace? Shin idan har ka fara kasuwanci a nan ya kamata na buɗe wajen rawa da kuma waƙa? Ba na ce ba da sanin ka kai hakan ko a'a, amma muddin kana so ka ci gaba to ka dawo ƙarƙashi na kai aiki.
Ba zan yi aiki a ƙarƙashin kowa ba.
Kai, ka ji abin da yake faɗi?
Shi din haka yake dan uwa, ya fiye girman kai, baya jin maganar kowa.
Kai, to ka ji nan nayi mu'amala da mutane masu girman kai waɗanda suka fi ka. Ka ci sa kai yaro ne a wajen Narasimha. Da haka zaka riƙe Hyderabad ka dinga kula da ita kana ba da kaso 10.
Ni na zo wajenka ko kuma kai ne ka zo wajena?
Ni ne wanda na zo wajen ka mana Sebe.
Tunda haka ne ko zaɓi nawa ne.
Faɗa min adadin zaɓin.
Kai ne zaka ɗauka so 10.
Kai, to ta zan yi magana da irin wannan mutumin? Kai, shin baka ji me yake faɗa ba?
Haka yake dan uwa, yana da girman kai, baya sauraron kowa.
Ka fa yi sani cewa saboda kawai ɗanka ne na Rasimha, shi yasa nake ƙyale shi, amma da ban bar shi ba. Za ka iya bada wannan adadin, amma kada jama'ar waje su san da haka.
Me yasa?
Saboda su ba su san dangantaka da take tsakanin mu ba mana. Me kake tunani idan suka gano cewar tsoron ka nake ji, a? Kai, gaya masa mana.
Ka ce eh mana, yaro.
To shikenan.
Kai yadi, maza kawo saƙon nan. Ina ganin wannan shine kyautar da ya kamata ne masa.
Amma ina jiran feedback ne daga bakin su kafin in sanar da kai.
Amma Mummy, ya kamata a ce.
Kakkai min wata magana banza, domin Sa'ida ta fi waccan wacce kake so komai. Dan ita miji ɗaya ta aura, kuma ko wata ba ta rufa ba a gidan mijinta auren ya mutu. Don haka kaka kuskura ka ce mun bazawara ce.
Mummy, ba wai haka nake son cewa. Kawai dai ni gaskiya Sa'ida ba ta tsarin ma wadda zan iya rayuwa da ita gaskiya. Barantana zan so ta raina.
Wallahi Kasim, ko kana so ko baka so, sai ka auri Sa'ida gobe. Don haka kakka wani ɓata ma kanka lokaci. Ka dai ji abin da na gaya ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anti, idan an yi magana sai ki ce ba.